Siyasar Kano sai Kano, in ji masu iya magana, kuma suka ƙara da cewa kowane gauta ja ne, kuma suka ƙara da kowane allazi da nashi amanu. A nan kuma wasu gungun al'ummar jihar Kano ne suka buƙaci mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da ya yi wa Allah, ya yi wa ma'aikin Allah a nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya taimaka ya yi wa Honorable Chakwaikwaiwa mukami a cikin gwamnatinsa ko a samu salama da wannan surutan da yake. Sai dai wasu suna ganin cewa bai kamata ma a shigo da Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan magana ba, duba da yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗauko salon siyasarsa da kuma gwamnati da yake ginawa da matasa. Sannan kuma wasu suna ganin cewa bai kamata a yi wa gwamnan irin wannan magana ba, duba da shi wanda ake cewa a yi mai mukami kuma ake roƙon mai alfarma ɗan adawa ne na tsawon shekaru, ba wai na kwanaki ba. Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso tsohon kwamishinan raya birane a tutar jam'iyyar APC kuma a ƙarƙashin gwamnatin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi aka buƙaci da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya daure ya yi wa Allah, yi wa ma'aiki, ya yi wa Honorable Chakwaikwaiwan mukami ko a samu salama da wasu surutai da Honorable Chakwaikwaiwan yake yi. Sai dai wasu suna ganin cewa hakan haramci ne ga gwamnati ta yi wa ɗan adawa mukami. Sai dai kuma wasu suna ganin halacci ne, ya kamata a ce ana yin gwamnati da 'yan adawa domin a samu daidaito da ci gaba a faɗin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Inda wasu suka ƙara haske suka ce idan aka yi duba da gwamnatin da aka kafa ta Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda shine zababben shugaban Najeriya kuma wanda ya kama aiki ta ranar 29 ga watan Mayu, ake ganin cewa gwamnatin ta ɗauko salon gudanar da mulki da 'yan jam'iyyun adawa domin a samu a ciyar da Najeriya gaba. Inda wasu suna ganin cewa idan aka yi haɗaka tsakanin 'yan jam'iyyun adawa da kuma jam'iyya mai mulki, ana samar da ƙasa ci gaba, domin ko kowace jam'iyya tana da nata ƙudurin na ciyar da ƙasa gaba. Idan aka zo aka haɗa shi waje ɗaya, sai a samu abin da ake so. Hakan ne ma ta sa suke ganin cewa babu laifi idan an yi wa Honorable Chakwaikwaiwan mukami a faɗin jihar, sai dai wasu suna ganin cewa bai kamata a yi ba. Inda wasu suke bada misali da Honorable Sadiq Wali, wanda shine tsohon kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka kalle shi a matsayin ɗan jam'iyyar PDP, wanda kuma ya riƙe mukami a jam'iyyar APC a matsayin kwamishina na tsawon shekaru 4 a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma daga bisani ya ajiye mukamin nasa na kwamishina ya tafi neman takarar kujerar gwamna a tutar jam'iyyar PDP. Sadiq Walin dai, wanda shine ya yi takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDP, wanda shine ya zo na biyar a matakin zaɓen da aka gudanar a faɗin jihar Kano a yayin gudanar da zaɓen gwamna. Saboda haka al'ummar jihar Kano su roƙi alfarma a yi wa Honorable Musa Ilyas Kwankwason mukamin a wannan mataki, duba da yadda aka ce za a yi gwamnati domin ci gaba. Sai dai wasu suna ganin cewa ko da an yi wa Honorable Musa Ilyas mukamin fa, ba za a huta da wancan surutun ba, domin kuwa ba fa da Abba yake adawa ba, da mai gidansa yake adawa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda tun bayan da aka ci zaɓe ya bada sanar cewa zai cira hannunsa akan al'amuran mulki, zai bar Abba ya mulkin sa ba tare da wani abu, shi dai kawai ya zo ya taimaka wa Abba ne domin a samu nasara. Saboda haka maybe shi ma yana cikin jadawalin waɗanda Abban zai yi wa mukami, kuma duk ƙanƙantar mukami idan Abban ya bashi lallai zai zo ya yi domin kuma a samu a ciyar da jihar Kano gaba. Saboda haka a matsayin shi na tsohon gwamnan jihar Kano, a daina kallon shi a matsayin wanda ya gwamnan jihar Kano, a kalle shi a matsayin wanda Abba zai ba wa aiki kuma a zo a ciyar da jihar Kano gaba. Inda zaɓaɓɓen gwamna a yanzu haka yayi naɗin sababbin mukamai, wato SA masu ba shi shawara a yau Juma'a, inda kuma tuni gwamnan ya sa sunan Salisu Yahaya Hotoro a cikin wanda za su ba shi shawara akan harkokin media. Inda kuma tuni matasa suka fara rabauta a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin wanda yanzu haka yake fama da ƙalubale daga hannun 'yan adawa da sauran wasu al'ummar jihar Kano wanda suke ganin cewa bai kamata Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya fara da ayyukan da ya fara a faɗin jihar ba. Sai dai tsagin gwamnati ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya bayyana cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf fa tana kan daidai kuma ba za ta sauka akan wannan layi ba, sai dai masu surutu su gaji da surutun su, domin kuwa su gyara suka zo a inda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi barna. Don haka Sunusi Bature Dawakin Tofan yake ƙara bawa al'ummar jihar Kano a haƙuri a madadin sabon zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.